Ku faji wannan labari. Idan muka duba a cikin wannan jamhuriya ta huɗu da muke ciki, abin da ya bata mana tafiya muka kasa samun shugabanci na gari yau shine amfani da siyasar kuɗi. Daga lokacin da aka ce sai kana da kuɗi zaka nemi mulki, duk irin nagartarka, ko a goshinka aka rubuta aka ce wannan shine nagarin da in kun zaɓe shi zai ba ku shugabanci na gari, wallahi mutane cewa za su idan bai riƙe gane masu gobe ɓata lokacin sheki. In muka duba za mu ga siyasar kuɗi, Allah ji kan marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar ya ce daga lokacin da demokradiyya ta lalace ta samu rauni, daga lokacin da aka ce ana amfani da kuɗi.
Wannan muryar Bash and Bash ce mai sharhi akan al'amurorin yau da kullum a taron Ina Mafita na shekara ta 2022 da hukumar gudanarwar Arewa Rediyo ta shirya akan makoman Najeriya.
Taskar Arewa.
Kan mita 93.
Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio, faɗin ra'ayi.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ja kunnen 'yan siyasa da su guji dabar siyasa a jihar Kano. Wani soja ya ƙara buɗe wuta kan abokan aikinsa a can jihar Borno. Gwamnatin jihar Kogi za ta kai ƙarar hukumar EFCC gaban kotu bisa zarginta da musgunawa ma'aikatan jihar. Da ƙetare, kakakin Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi ta sauka daga shugabancin jam'iyyar Democrat a jam'iyyar wakilan a Majalisar Wakilan Amurka. To jama'a, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Juma'a, Haji babban rana, 24 ga watan Rabi'ul Akhir 1444 bayan hijira ta fiyan halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madinatul Munawwara, 18 kenan ga watan Nuwamba na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya DSS reshen jihar Kano, Alhassan Muhammad, ya ja kunnen 'yan siyasa da su kauracewa yin bangar siyasa a jihar Kano. Ya ce hukumar ba za ta lamunci wani abu ko mai kankantarsa ba da zai iya tayar da rikici a jihar Kano gabanin zaɓen shekarar 2023. Muhammad ya yi wannan gargaɗin ne a ranar Alhamis a yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka shirya kan zaɓe wanda hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta reshen jihar Kano ta shirya. Shi ma da yake nasa jawabin a wurin taron, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Dauda ya ba da tabbacin cewa 'yan sanda za su kasance 'yan baruwa na wajen tsoma bakin su cikin harkokin zaɓe ko na siyasa.
To nan kuma rahotanni na bayyana cewa gwamnatin tarayya ta tura jami'an tsaro da suka hada da jami'an tsaro na farin kaya DSS da sojoji da na civil defense da kuma jami'an kashe gobara zuwa ofisoshin hukumar zaɓe da ke faɗin ƙasar nan. Babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Wasu Alƙali Baba ne ya bayyana haka yayin wani taro da shugabannin jam'iyyun siyasar dandala ta shirya shirkuta da ke Abuja ranar Alhamis. Ya ce an ɗauki matakin ne domin kare kayayyakin hukumar zaɓen ta ƙasa gabanin babban zaɓe da ke tafe, la'akari da yadda ake afkawa ofisoshin hukumar a kwanakin nan. Sufetan 'yan sandan ya ƙara da cewa an umarci hukumomin tsaro da su inganta hanyoyin samun bayanan sirri da kuma yin aiki da su domin daƙile duk wata barazana ta rikicin zaɓe a faɗin Najeriya.
A wani ɓangaren kuma, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta sha alwashin yin bincike kan abubuwan da suka shafi yin coge a ci gaba da aikin baje kolin rajistar masu zaɓe da ake yi a faɗin ƙasar nan, tare kuma da ladabtar da duk wani jami'inta da aka samu da hannu akan matsalar. Hukumar ta INEC ta bayar da wannan tabbacin ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan ta na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu zaɓe Mr. Festus Okoye ya fitar ranar Alhamis a Abuja. Ya ce zuwa yanzu INEC na ta tattara bayanan da ake da ta yadawa a shafin intanet wanda suka danganci korafe-korafe ko kuma suke kan yadda aka yi rajistar katin zaɓe na dindindin domin ɗaukar matakan da suka dace. Okoye ya buƙaci jama'a da su bi ƙa'idojin da suka dace wajen shigar da ƙorafin nasu domin ɗaukar matakin da ya dace daga ɓangaren hukumar.
To a wani ɓangaren kuma, an buƙaci masu kafafen yaɗa labarai a ƙasar nan da su kafa wani kwamiti da zai sanya ido kan zaɓe wanda zai ƙunshi wakilai dukkanin sassan da ake da su a kafafen yaɗa labaran, sannan kuma su mayar da hankali wajen ba da Da cikakkun bayanai akan yadda zaɓen yake gabanin babban zaɓen ƙasar na shekarar 2023. Kazalika ana sa ran za su riƙa wallafa ƙa'idojinsu domin sanin inda doka ya dosa, tare da yin tsari na musamman kai yadda za su tafiyar da harkokin zaɓe mai zuwa da ko baiwa ma'aikatansu horo na musamman. Shawarin dai sun fito ne daga bakin waɗansu ƙwararru a yayin wani taron ƙarawa juna sani na yini 2 da aka shirya kan inganta ƙwazon ayyukan 'yan jarida a lokacin zaɓe, wanda wata cibiyar kafafen yaɗa labarai da al'umma da ke Abuja ta shirya. Daga cikin waɗanda suka bayar da horon sun haɗa da tsohuwar shugaban rediyon tarayya ta ƙasa FRCN da kuma tsohon shugaban sashen shirye na gidan talabijin na ƙasa NTA Ola Famadesin, waɗanda dukkaninsu suka bayyana muhimmancin da ke akwai na yin aiki da ƙa'idojin aikin jarida domin ƙauracewa yaɗa labaran ƙanzan kurege da kuma yin kalaman tunzura jama'a da kuma tabbatar da tsabtace yadda ake gudanar da aikin. Shi ma a nasa jawabin, shugaban cibiyar ta IMS Akin Akinbolu ya bayyana inganta ƙwazon aiki a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata domin ganin an samu ɗorewar aikin jarida gabanin babban zaɓe mai zuwa, wanda ya ce shiri ne da ya samu tallafi daga ƙungiyar Tarayyar Turai domin inganta harkokin demokuraɗiyya ƙasa ta ɓangaren gwada da zaɓe.
A nan kuma, gwamnatin jihar Kogi ta yi barazanar kai hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC kotu bisa zarginsa da cin zarafin ma'aikatan jihar. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo ya fitar ya ce wasu daga cikin ma'aikatan jihar na fuskantar tozartarwa daga hukumar ta EFCC akan kuɗaɗen tallafin kwacar kai da aka baiwa jihar. Ya ce duk da kasancewar kotu ta hana hukumar yin duk wani yunkuri na kama wani dangane da batun, to amma kuma ta ɗaukaka ƙara, kuma zuwa yanzu kotu bata kai ga yanke hukunci ba. Hukumar ta EFCC ta yi yunkurin cafke mai biyan kuɗi na gwamnatin jihar Kogi. Ya bayyana matakin a matsayin karya doka da kuma kin mutunta umarnin da kotu ta bayar. Yana mai cewa gwamnatin jihar za ta kalubalanci matakin da hukumar ta EFCC ta ɗauka a gaban kotu.
Rahotanni na bayyana cewa shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC Mojisola Adeyeye ta sauka daga kan kujerarta sakamakon cikar wa'adin aikinta. A cikin wata sanarwa da jaridar Premium Times ta ruwaito a ranar Alhamis, ta ce a naɗa shugaban riko ta hukumar Monica Eimunjeze. Jaridar ta wallafa wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan kula da harkokin ma'aikata na hukumar Ovoli Au, inda ya sar da daraktocin sassa daban-daban na hukumar sabon ci gaban da aka samu. An naɗa uwar gida Mojisola Adeyeye kan matsayin shugabancin hukumar NAFDAC a shekara 2017, sai dai ba a san dalilin da ya sa aka jinkirta sanar da maye gurbinta ba ko kuma za a iya sabunta mata shugabancin hukumar.
Wani sojan Najeriya ya buɗewa abokan aikin wuta tare da halaka ɗaya daga cikinsu da kuma wani ma'aikacin bayar da agaji a jihar Borno. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan da wani soja mai matsayin kofural ya bindige wani soja mai suna Brigadier Janar Audu James a jihar Lagos bayan ya yi tatal da kamar laifi. Wani matukin jirgi mai saukar ungulu mallakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ji rauni a abin alhinin da ya faru a karamar hukumar Dambuwa da ke jihar ta Borno. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar soji ta ƙasa, Major General Samson Zakam, ya tabbatar da faruwar al'amarin, ya ƙara da cewa sai da sojoji suka harbe sojan domin daƙile ta'adin da ya fara aikatawa.
Ta wani ɓangaren kuma, dakarun sojin ƙasar nan sun kashe kwamandojin haramtacciyar ƙungiyar nan mai rajin kafa ƙasar Biafra IPOB kimanin 13 da kuma na rundunar tsaro ta yankin kudu maso gabashin Najeriya. Daraktan sashen yaɗa labarai na shirkutar tsaro ta ƙasa, Manjinar Musa Dan Madami, shi ne tabbatar da haka wani taron manema labarai da aka yi a Abuja ranar Alhamis. Ya ce soji suna ci gaba da daƙile ayyukan ƙungiyoyi da aka haramta su a yankin saboda yadda suke tada zaune tsaye ga al'ummar yankunan. A cewar sa, soji sun kuma kwato wata na'ura da ke ɗaukar rajistar masu kaɗa ƙuri'a mallakar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC da wasu kayayyaki daga hannun mutanen.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087 126715.
Lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Mai kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Barkamu da dawa daga sashen tallace-tallace. Mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Uwar gida Nancy Pelosi, wacce ta shafe kusan shekara 20 tana shugabancin jam'iyyar Democrat a Majalisar Wakilan Amurka, ta sanar da yin murabus daga mukamin. Matar mai shekara 82 da haihuwa ita ce 'yar jam'iyyar Democrat mafi ƙarfi a majalisar, kuma mace ta farko da ta zama kakakin majalisar. Za ta ci gaba da wakiltar jihar ta California a majalisar wakilan. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake hasashen 'yar jam'iyyar Republican za su dawo kan shugabancin majalisar bayan zaɓen tsakiyar wa'adi da aka gudanar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, kwamitin rabon arziki na ƙasa ya ce karuwar bashin da ake bin gwamnati abin damuwa ne, yayin da ya bayyana matakin biyan tallafin mai a matsayin abu da ba mai ɗorewa ba. Hakan dai na ƙunshi ne cikin wata takardar bayan taro da kwamitin ya gudanar na tsawon kwanaki 3 a Abuja. Takardar bayan taron ta bayyana cewa harajin da ake samu daga ɓangaren mai yana ci gaba da fuskantar ƙalubale daban-daban ta abin da ya shafi satar mai da kuma fasa bututun mai a Najeriya, inda kwamitin ya ba da sanarwar cewa ya zama wajibi a ɗauki matakan da suka dace.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Super Eagles ta sha kashi a hannun Portugal da ci 4-0. Super Eagles ta sha kashi ne a wani wasan sada zumunci da ya gudana ranar Alhamis da daddare. An fara zurawa Najeriya ƙwallo ne a minti na 9 da fara wasa ta hannun Bruno Fernandes, sannan aka ƙara wa Najeriya a minti na 35 ta hanyar bugun daga kai sai mai tsaron raga wanda Fernandes ɗin ya buga. Sauran ƙwallayen biyun da aka jefa a ragar Najeriya sun zo ne bayan dawa daga hutun rabin lokaci, inda Goncalo Ramos ne ya zira ƙwallo ta uku a minti na 82, sannan bayan minti 2 João Mario ya sake cin ƙwallo da huɗu a minti na 84. Yanzu kuwa sai ci gaban labaran wasanni.
Horo ga ɗan wasan damben ajin ƙarti ɗan asalin ƙasa Najeriya Anthony Joshua, Robert Garcia ya bayyana cewa nasara a ranar Asabar ga ɗan wasa Anthony Joshua akan Alexander Usyk za ta zamo babban nasara mafi girma a rayuwarsa ta damben ajin ƙarti, inda a nasa ɓangaren Joshua ke bayyana cewa nasara a wasan ba wani babban lamari ba ne. A hannu guda kuma dillalin ɗan wasa Tyson Fury da ya ajiye kambinsa ya bayyana cewa da zarar Anthony Joshua ya samu nasara akan Alexander Usyk, zai yi dukkan mai yiwuwa wajen ganin ya haɗa 'yan wasan guda biyu kafsawa. Daga fage na ƙwallon kafa kuwa, mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Ƙofar Ruwa, Coach Sabiola, ya bayyana wa magoya baya cewar ya ajiye aikinsa na horarwa a ƙungiyar bayan ya ɗauki wasu shekaru yana yi, sai dai hakan ba zai hana shi ba wa ƙungiyar gudunmawa ta kowace fuska ba ko da ya koma wata ƙungiyar.
Makoma ta yanzu a FC Ƙofar Ruwa na zama kamar official ne a cikin wannan kulab din. Ko da na kulab din na tafi, to ina nan zan ci gaba da ba su shawarwarin da suka dace.
Daga ƙarshe ko, yayin da ɗan wasa Casemiro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke dab da komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda ake sa ran zai yi gwajin lafiya a ƙungiyar a yau Juma'a. Magoya baya daga ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester da kuma Madrid sun tofa albarkacin bakin sai da suke ganin kasancewar ɗan wasan a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United.
To ai da mu Casemiro da mu shine matsalar mu. Ba mu da wata matsala wadda ta wuce ta Casemiro. Karshen magana ma kenan, mu Casemiro. Wannan zancen da ake na Manchester, in Allah yadda kuma ba za su faɗa mana ƙasa a gwiwa ba, irin maganganun da suke na yan bal a ce za a yi kuma a ƙi.
Gaskiya ni ba zan so ba, saboda Casemiro mutum ne wanda duk wani fans Real Madrid yana ganin mutuncin, mutum ne wanda ake zaman lafiya da shi.
Gaskiya zuwan Casemiro zai rage wasu matsaloli da suke faruwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar da tsakiyar su. Gaskiya lamba 4 shine matsalar su. To amma
Kana ganin yana da ƙwarewar da zai kawo waraka?
Gaskiya akwai ta sosai gaskiya, saboda Casemiro ai ba karamin dan wasa ba ne.
Casemiro dai ya kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tun shekarar 2013, inda ya samu nasarar lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya guda uku da kuma gasar zakarin nahiyar Turai guda biyar. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da dar Allah, tsakar ranar yau birnin Kano zai kasance cikakken rana a bisa ma'aunin Celsius na 35, sai Jalingon Taraba da kuma Damaturu a can Yobe za su kasance cikin matsakaici na sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 34. A kudancin Najeriya, Owerri a can Imo da Fatakwal a can jihar Rivers za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 34, yayin da Enugu da kuma Akure can Ondo za su kasance ne cikin sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya, Accra da ke Ghana da Maraɗa jamhuriyar Nijar za su kasance ne cikin na hasken rana a bisa ma'aunin Celsius na 34 zuwa 38. To ranka ta kaf abin da ya samu kenan cikin labaran barka da su ba su dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta ja kunnen 'yan siyasa da su guji yin dabar siyasa a jihar Kano. Wani soja ya ƙara buɗe wuta kan abokan aikinsa a jihar Borno. Sannan gwamnatin jihar Kogi za ta kai ƙarar hukumar EFCC gaban kotu bisa zarginta da musgunawa ma'aikatan jihar. Daga ƙetare kuwa, kakakin majalisar wakilan Amurka Nancy Pelosi ta sauka da kakan shugabancin jam'iyyar Democrat a majalisar wakilan Amurka.
Mai kalan gyaɗa ɓawo zai ba shi kunya. Mai kalan gyaɗa ɓawo zai ba shi kunya, karin maganar ke na wannan rana ta Juma'a, Haji babban rana. Ko Lawale Omo ne shine wanda ta ce labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.